A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah dai Allah ya jarabce ta da matsala ta kansa, wanda sanadiyar haka a mamanta ko mu ce nononta gabaki ɗaya sun ruɓe, wanda yanzu haka maganar da ake a nan a tsutsotsi ke zuba a cikin nononta. Wanda mahaifinta ko in ce mijinta mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne, kuma a wani ƙauye take aure a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Wanda a halin da muke ciki Zamfara yanzu ba noma dai ba kiwo, musamman ga wasu ƙauyuka da ke jihar Zamfara, ba na za su sayar ko kuma su ce su zo su kai ta asibiti. Wanda sanadiyar haka ma an ka dawo da ita gidansu a Ƙauran Namoda, ko mahaifanta ba su da hali. Wannan yanzu an waye gari ko asibiti ba ya zuwa a kai ta domin a wanke wurin, ba magana aune aune ake yi da gwaje-gwaje ba. Wanda sanadiyar haka an ka sanar da mu halin da take ciki, muka tura ɗaya daga cikin wakilanmu da ke Ƙauran Namoda ya ɗauko mana bidiyon ta, wanda aƙalla wallahi sai mutum ya kai zuciya nesa ko yana iya ma shiga ɗakin da take rayuwa saboda warin da ke tashi a wurin. Al'umma, mun saba taimakon waɗannan mutane, mu taimaka ko da ta hanyar kai ta asibiti ce da ranta da ranta, amma kuma ga ta ta koma kusan babban abun ƙyama a cikin al'umma. Mu taimaka domin ceto rayuwarta. Wanda wannan matsala ba matsala ce ta mutuwa, dama mutane kan warke ko kuma su samu sauƙi su ci gaba da rayuwa kamar da ya dace. Mu taimaka ko da ta hanyar kai ta asibiti ne domin a samu a ci gaba da wanke mata wannan matsala da take fama da ita, ko kuma a kai ta asibiti har ta samu lafiya domin ana aikin matsalar. A ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka, kai tsaye zai iya zuwa Ƙauran Namoda ya kira lambar mu, insha Allah za mu sada shi da ita domin ya taimake ta da kalar taimakon da ke da hali. Haka zalika wanda ke nesa yana son ya taimaki wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne domin ganin cewa an kai ta asibiti ko kuma an ci gaba da wanke mata waɗannan mama nata, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Zenith, mai nambobi kamar haka: 1313212404, ko in ce 07. Zan maimaita lambar da Turanci: 13 13 21 24 07. Wannan shine asusun ajiya na banki da duk wanda ke da hali zai iya taimaka ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne, bankin Zenith Bank mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Haka zalika ga wanda ke neman ƙarin bayani ko na so ya muna magana a WhatsApp, zai iya kira mu ko mana magana ta WhatsApp a wannan lamba mai lambobi kamar haka: 080 69 80 74 96, ko kuma mu ce 070, ko in ce 080 69 80 74 96. Wannan ita ce asusun ajiya na banki, ko in ce wannan ita ce lambar bankin mu, lambar mu ta waya wadda za a kira muku a mana magana a WhatsApp domin mu sada ka da wannan baiwar Allah domin ka taimake ta da kalar taimakon da kake da hali. A wanda yanzu haka wallahi ko tashi tsaye ba ta yi, tana cikin wani yanayi. Mu taimaka domin ceto ta. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga zanta da mun kai da ita, duk da cewa muryar ta ma ba ta iya ta da yadda dace, kuma shiga cikin wurin da take ma mata bidiyo yana da matuƙar wahala. Allah ba mu ikon taimaka mata.
A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a wannan baiwar Allah da take fama da lalura a ciwon nonuwa guda biyu sakamakon kansa ta nono. Da farko zan so ki faɗa min sunanki.
Zinatu.
Zinatu. Zinatu, yaushe wannan matsala ta same ki?
Shekara guda.
Shekara guda. To, tun bayan da wannan matsala ta same ki yanzu, wane hali kike ciki?
Halina, mijina ya yi wai baya da shi, ni ma bani da shi. Abin da za mu ci bani da shi.
Mijinki ya yi bakin ƙoƙarin shi, ƙarfin shi ya ƙare. Subhanallahi.
Ni ma nawa ya ƙare, dangina ma sun iya kai.
Dangi sun yi iya kayansu. Ke ma naki ƙarfi ya ƙare.
Abin da za a ci ma baya.
Abin da za ki ci ma babu shi. Subhanallahi.
Gashi tari ya saƙe ni.
Subhanallahi. To yanzu Malama Zinatu, a wane yunƙuri an kai na zuwa asibiti game da wannan matsala?
Ni yanzu duk yunƙurin da an kai ni yayi, a sa Allah gaba.
An taɓa zuwa asibiti ne?
An kai asibiti ba a yara awo ba.
Ba a yara awo ba. Subhanallahi. To game da wanki fa da ake yi, ana nan ana wankin ko ya tsaya?
Ana wanki, amma yanzu saboda kaga an yi kwana 5 ba wanki jiya. In faɗa maka yadda cikara ta ko da nite an kai min wanka na walwale sai tsutsa.
Subhanallahi. To yanzu wani kira za ki yi ga al'ummar musulmi bisa wannan hali da kike ciki?
Ina neman taimako sadaka saboda Allah da Annabi, abin da Allah hore mutum ya taimaka ma allurai da magunguna da abin da zan ci.
Kuma wannan shine wurin da kike kwana ko?
Mm.
To ko akwai wani tallafi da kika samu zuwa yanzu?
Tana ta
Ko akwai wani tallafi da kika samu ga al'umma wannan matsala da kike ciki yanzu?
Yanzu dai ba wani tallafi sai abin da dangina na haɗa mani.
Kamar yadda kuke gani dai, wannan baiwar Allah ko tahiya ma bata iya yi sai an riƙa ta, wanda shine halin da take ciki. Kuma yanzu a wace shiya kike zaune a nan Ƙaura Namoda?
Shi Alhaji Iya.
Shi Alhaji Iya Ƙaura Namoda. Idan ana neman ki za a iya samun ki a nan shi Alhaji Iya Ƙaura Namoda.
Ƙwarai.
To Ubangiji Allah ya sawwaƙa. Allah shi baki lafiya. Wannan shine ɗakin da wannan baiwar Allah take ciki, kamar yadda kuke gani a wannan wuri da take kwana saboda wannan lalura take fama da ita, sai 'yan uwanta suke zuwa suna kula da ita. Allah Ubangiji shi ba ta lafiya.